لك الحمد يا ربي على كل نعمة مننت بها ما كنت قط لها أهلا، وما زدت تقصيرا تزيد بالتقصير أستوجب الفضل. Alhamdulillah, muna ma Allah madaukakin sarki godiya, mai kowa mai komai mai iko, wanda a ƙarƙashin ikonsa ya ba mu ikon ci gaba da karatu na wannan littafi mai albarka, littafin Maulanmu Shehul Islam wa Sa'adatul Anam, Maulana Shehul Hajji Ibrahim alladhi la yazalu fi jamal jalali maulahu yahim, mai suna Huda fi kauni nabiyina abdala man la ila Allah wahda, littafin da yake ƙara shawwakantar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa: qalbi dawaman bi Madina arqubu shahral habibi iz arahu, cewa ni da kuka ganni kullum zuciyana yana Madina ne, yana kirda don watan da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da nake ganin watan tana wato fuskantowa. Shi kullum Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu burinsa shine ya nusar da halittu, ya faɗa musu wane ne manzon Allah, me ake cewa manzon Allah, kuma menene haƙƙin da ya tabbata a kansu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake shi Maulanmu Shehu ya zamto mujaddadi ne a cikin wannan tafiya, domin kuwa Allah madaukakin sarki shine yake faɗa mana manzon alaihi wasallam wane ne shi, kuma ya za mu mu'amalance shi. Shi yake faɗa mana idan mun bi manzon Allah za mu shirya, idan muka bi shi mun riga mun bi Allah ne. Sannan kuma har wa yau shi ne yake faɗa mana cewa haƙƙin da manzon Allah yake da shi a kanmu, mu kanmu ba mu da shi a kan kanmu. Wato a lokacin da ka zo kana buƙatan wani abu, sai manzon Allah aka ce yana buƙata, to manzon Allah ya fi cancantan wannan abun a kan kai, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kullum yana faɗa mana cewa: walummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Kullum shi haka yake, ya shiryar da halittu ya zuwa ga Allah, ya kuma shiryar da halittu ya zuwa ga bayin Allah. To shi Maulanmu radiyallahu ta'ala anhu akan wannan abu ya rayu. Tsakanin haka kuma Allah ya amshi rayuwarsa. Kuma dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa: almar'u yamutu ala ma asha alaihi wa yub'athu ala ma mata alaihi. Mutum da kuka gansa yana mutuwa ne akan abin da ya rayu a kansa, sannan kuma yana mutuwa ne akan abin da wato ya rayu a kansa. Saboda haka mu yi abota da ma'abota kirki, sannan kuma mu rayu akan kirki domin mu mutu akan kirki. Shi a cikin al'amari na rayuwar mutum, abin da ake dubawa shine ƙarshensa, kuma da abotan mutanen kirki ɗin. Shi yasa Ibnu Ata'illahi al-Iskandari yana faɗa mana cewa: rubbama kunta musi'an fa araka al-ihsana minka suhbatuka ila man huwa aswa'u halan minka. Cewa so da yawa kakan zamto wato mutumin banza mai munin ɗabi'a, amma saboda zamanka da wanda ya fi ka munin ɗabi'a sai kake ganin kaman kai ma kana aikin kirki ne. A'a, kullum so ake yi mutum ya rinƙa ganin cewa bai yi komai ba, a'a, yanzu ne zai ma fara aiki. Saboda haka a lokacin da ka zauna da mutanen kirki, to wannan zaman da su zai sa ka rinƙa raina kanka, ka rinƙa raina ayyukanka, ka rinƙa ganin cewa kai ba kai komai ba. Wato za a duba aikin su wane, ai mu ba komai ba ne. To a haka sai ka yi ƙoƙari, sai ka wayi gari kuma kai ma ka zama komai. To alhamdulillah, wannan duka manufofa ne na Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To a ci gaba da wannan karatu na littafi mai albarka, Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu bayan ya kawo mana wato alfarq allazi bainal khalili wal habib, wanda yake tsakanin Annabi Ibrahim da annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma zai shiga faɗa mana wane ne ake ce mawa wato kalimullahi da kuma wane ne ake ce mawa habibullahi, shi kuma wani irin bambanci ne a tsakaninsu. Idan shi wancan ya nema ne, to shi wannan za mu ji nemansa ake yi, sallallahu alaihi wasallam. To shi ne maganan da Maulanmu Shehu zai yi mana a nan wajen. Radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, wa ammal kalimu, ya ce amma kaga bawan Allah wanda ake ce masa alkalim, annabin Allah Musa kenan, domin Allah shine yake faɗa mana cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa. Ya ce fa ja'a lil miqati, shi annabin Allah Musa ya zo ya zuwa ga miqati, wa Muhammadun al-Habib, shi kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Na'am, to Allah subhanahu wa ta'ala shi Isra'i yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuwa Annabi Musa ganawa da shi Allah yayi a wajen dutse da ake cewa Turu Sina.
Na'am, to wannan yana bambanta maka.